Dalilai masu tabbatar da cewa annabin nan namu, duk abin da yake faɗi gaskiya ne, Allah ya aiko shi. Domin wannan littafi na Alƙur'ani yana ɗauke da ire-iren waɗannan tarihohin da an san cewa in ba daga annabawan da aka saukarwa ba, babu wanda ya san su. Amma me yasa waɗannan abubuwan aka ji su a cikin littafin Allah Alƙur'ani? Sai don tabbatar da cewa Alƙur'ani wahayi ne daga Allah kuma littafin gaskiya ne. Na'am, Alƙur'ani ba littafi ne na tarihi ba. Wato Allah bai saukar da Alƙur'ani don ya ta kawo tarihi a cikin Alƙur'ani ba, amma tarihi na ɗaya daga cikin mawadul Qur'an, yana ɗaya daga cikin subject of discussion, yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya rinka tattaunawa a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Alƙur'ani ya zo da wasu tarihi, tsarki ya tabbata ga Allah, wanda yake binciken masu bincike na zamani ya tabbatar da cewa ba a taɓa samun wani littafi ma da ya ba da wannan tarihi ba. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف. Kissar Adawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko musu da ɗan uwansu Annabi Hudu, da ya zo musu wa'azi su bauta wa Allah, su daina shirka, su daina kama karya, suka ƙi. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya azabtar da su da kamfan ruwa da fari. Rannan sai ga hadari ya taso, hadari na tasowa sai suka ce: "Haza aridun mumtiruna", ga hadari ne ya taso, ruwa za a yi mana. Annabi Hudu ya ce: "Bal huwa masta'ajaltum bihi", azaba ce da kullum ne muku wa'azi kuke cewa azabar ta zo mana, in ba ga tsoro ba, me ya jinkirtar da ita ta zo yanzu mana? Sai ya ce ita ce rihun, ya ce iska ce, fiha azabun alimun, a cikin iskar akwai azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, in ta zo duk abin da ta samu take hallakawa da izinin ubangijinta. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka wayi gari ba abin da ake gani, Allah ya hallaka mutanen, sai ƙasar su kawai. Ana nan da tarihi ya tarihi, sai garin ma sai ya ɓata. Domin kamar yadda Allah ya faɗi, garin yana Ahqaf ne. Ma'anar Ahqaf shine garin yana gefen rairayi ne. Da Allah ya tashi sai ya tada hamada kawai sai ta lulluɓe garin. Da ta lulluɓe garin, malaman tarihi, historians da archaeologists, waɗanda suke binciken gurabu na ƙasashen tarihi da ƙasusuwan mutanen da, sun yi iyakacin bincikensu ba su iya gano garin ba. A 1984, yau shekara nawa kenan? 28 ko da shida? 28. Sai ainihin tashar Discovery Channel, wata tasha wadda duk abin da aka gano ya zama abin a jinjina a bada labari, wannan tasha za ta yi ta bada labarin shi. Aka wuni aka kwana, aka wuni aka kwana, sai da aka yi awa 72. Sarki ya tabbata ga Allah. Ba abin da ake nunawa sai wannan garin, cewa ga wasu malaman tarihi da kuma gano gurabun tarihi sun gano wani gari wanda yake ba a taɓa samun labarin garin ba. A cikin wannan nunawa da suke yi, sarki ya tabbata ga Allah, sai wani profesa na musulunci, a Dr. Zaglul, sai ya buga musu waya tun lokacin ya ce, amma fa wannan abin da kuke faɗi ba daidai ba ne. Muna da littafi wanda ya kawo tarihin wannan garin gaba ɗayan shi da mai ya kai Allah ya hallaka garin. Sai suka ce wani littafi ne? Sai ce Ƙur'ani. Sarki ya tabbata ga Allah. Ba sa buƙatar sai sun baro inda suke sun taho. Sai ce musu, ku je ku duba sura ta kaza, aya ta kaza, za ku ga inda Allah ya kawo tarihin wannan garin. Conclusively, da suka je suka gama dubawa sai suka ce sun tabbatar da cewa kat in ba Qur'ani ba to babu littafin da ya wata wannan tarihi. Sarki ya tabbata ga Allah. Don girman Allah, wannan mutumi annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ba wahayi ake mishi ba, yaya aka ya iya ba da labarin wannan gari? Na daidai, har annabi ya rasu bai taɓa zuwa ƙasar Jordan ba. Wannan garin da wannan abin ya faru a ainihin gaɓar ƙasar Jordan ce ta yanzu. Ƙur'ani ya zo da bayani dangane da teku. Tun da annabi yake bai taɓa ganin teku ba, ya aka iya ba da labari game da teku?
Ya aka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayar da labarin magamar wasu tekuna guda biyu, wanda wannan za ta taho, wannan ta taho, idan suka taho sai su ainihin tafi tare ba tare da ruwan wannan tekun ya shiga wannan ba, ba tare da ruwan wannan ya shiga wannan ba. Idan wannan ya zo sai ya koma, in wannan ya zo sai ya koma, sai dai gashi a zahiri za a ga ruwa ya haɗe, amma mai Allah ya ce? Bainahuma barzakhun la yabghiyan. A tsakanin waccan tekun da wannan tekun akwai ainihin wani shamaki wanda shi ke raba su. Wani professor wanda yake marine biologist ne, wato masani ne dangane da halittun cikin teku, ya ce bayan zurfin bincike da suka yi sun gano akwai wata raga, amma ita ragar sai suka kira ta an unidentified net. Suka ce sun gane akwai raga, amma su kansu ba za su iya bayanin raga ba, amma akwai raga. Ƙur'ani ya faɗe ta. Ya aka yi Annabi ya san wannan? Annabi bai taɓa ganin teku ba. Ya aka yi ba da labarin teku, ya ba da labarin irin toroko da teku take? Ba don komai ba sai wahayi. Don haka Larabawa da suka nemi a kawo musu aya, sai Allah ya ce awalam yakfihim ayatan anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim. Qur'anin nan da aka saukar musu ana karanta musu safe da yamma bai isa aya ba? Ya isa aya. Sarki ya tabbata ga Allah. Al-Imam Ahmad ya ruwaito hadisi da isnadi sahihi daga sahabi Salamatu dan Akwa, ya ce wata rana yana tsakiyar daji yana kiwon dabbobi, sai kyarkeci ya sheko a guje, sai zo suru akuya guda ɗaya, sai je danne a bashi yana ci. Salamatu ibn al-Akwa mai kiwon sai ce sai na biyo wannan kyarkeci a guje, na zo na ture shi, na ƙwace akuya, sai na ɗauko ta. Yace na fara tahowa sai kyarkeci sai ya turje, sai ya ce da ni yanzu nan dan na ɗauki akuyar ƙwaya ɗaya zan yi karin kumallo, shine ka biyo ni ka ƙwace kana bakin ciki? Sai Salamatu dan Akwa ya ce la, abin mamaki dabba na magana. Sai ya ce abin mamaki ya wuce ga Muhammadu can a cikin birnin Madina ana saukan mai da wahayi daga saman bakwai. Salamatu dan Akwa dalilin da yasa ya taho Madina kenan. Ya zo ya bincika ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaya wa Annabi labari sai Annabi ya ce a wannan matsala sai an tara 'yan jaridu. Aka nemo dukkanin kafofin yaɗa bayanai na duniya a zamanin, duk wasu sahabbai aka tattaro su, mutanen gari ku zo ku ji. Ya ce kai miƙe ka gaya musu. Ya miƙe gaya musu. Bayan da ya gama faɗi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma na shaida ni manzon Allah ne. Yace babu shakka kafin duniya ta tashi sai dabbobi sun yi magana. Me yake nufi da maganar dabbobi? Wasu malamai sun yi wa wannan hadisi mummunar fassara, suka ce maganar dabbobi ita ce rediyo da talabijin da sauran lasifika a ji suna magana. Amma kai in ka ji yadda hadisin ya zo, to yana nuna mu'ujizar shine a samu dabba a ƙarshen duniya ce magana. Dabbobi sun fara magana. Yau kusan shekara 20 da ta wuce a Rediyo Najeriya Kaduna a tashar filin Jakan Magori suka ɗauko shiri wanda yake yana nan na rekodin ɗin shi kusan shekara 20 na ajiye shi. Musa Waziri Arɗawa shi yi shirin. Mage ce wani yake kiwonta sai ta mishi laifi, sai ya bi ta a guje. Da ya bi ta sai ya matsa ta zuwa ga wani lungu. Da ya matsa ta ta rasa yadda za ta, sai ta ce wayyo Allah, shi ba sai ya rufa a guje. Mu musulmi ba za mu yi mamaki ba, don annabinmu ya ce duniya ba za ta tashi ba sai ainihin dabbobi sun yi magana. Al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga sahabi Abu Huraira. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce wata rana Annabi ya tara musulmi ne musu wa'azi, ya ce wani mutum cikin Bani Isra'ila ya hawo kan saniya yana tafiya, yana cikin tafiya sai ainihin ya rinka sa bulala yana dukan saniyar. Sai saniyar ta waigo sai ta ce mishi mali hadha khuliqtu, kai ka daina duka na, ni ba don haka aka halicce ni ba. Sai sahabbai suka ce baqaratun takallamu, saniya take magana ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce na'am, amantu bi zalika, ni na yadda, wa Abu Bakr wa Umar Amanu bi zalik. Abubakar da Umar su ma sun yarda da haka. Abu Huraira ya ce Annabi ya faɗa haka, Abubakar da Umar ba sa wurin. Ma'ana Annabi ya san duk abin da ya yarda da shi, Abubakar da Umar sun yarda da shi. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Me yasa ne sha talo talo na kawo maka haka? Don kasancewa wallahi idan har kana shakka dangane da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wallahi ka daina. Garin da mutanen Annabi Lutu suka rayu, garin yana nan a yanzu. Duk duniya ba wanda ya san tarihin garin sai musulmi. Gari ne yana nan, gaba ɗayan garin ruwa ya taso baki ya rufe ainihin garin. Sannan kewayen garin kaf ciyawa ko bishiya ba ta fitowa a garin. Wannan garin, garin Annabi Lutu ne, garin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mala'ika Jibril ya cicciɓi garin gaba ɗaya aka kai su sama, da aka buga musu bama-bamai sai aka kifo garin ta ƙasa, sai wannan ruwa ya mamaye garin. Ƙur'ani ya kawo tarihin wannan garin, garin Madiyana. Garin Madiyana yana nan har yanzu. Idan tafsiri ya kai inda za mu kai, mun yi wa mutane alkawari tun a ranar farko ta tafsirin nan cewa waɗannan ire-iren wuraren muna nan da hotunansu, muna nan da bidiyoyinsu. Idan lokaci za mu rinka sanya projector muna haska wa mutane a bango suna gani. Za ka ga kamar yadda Allah ya faɗi, fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha, ala bu'dan li Madyana kama bu'da Thamud. Garin Madiyana, annabinsu shine Shu'aib, ya musu wa'azi su daina shirka suka ƙi. Suna fashi da makami, ya ce musu su daina suka ƙi. Suna tauye mudu, ya musu wa'azi su bari suka ƙi. Ƙarshe sai suka dawo suna cewa wallahi in har wannan ibada da sallah da ike ita za ta sa ya zo ya nemi musu wa'azi akan abin da yake su bari, shi kuma ya koma yana yi, wallahi za su jefe shi. Kuma abin da ya hana su jefe shi shine kawai saboda shi ɗan dangi ne, wato yana da dangi. Shine yake cewa yanzu nan dangina da ainihin tsoron abin da zai biyo baya daga dangina in kun taɓa ni shine yasa ba za ku ji ainihin wa'azin da nake muku ba. Ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mala'ika Jibril ya wa garin tsawa, gaba ɗayan garin sai suka bushe. Me Allah ya ce? Fa asbahu fi diyarihim jasimin. Sai suka wayi gari gaba ɗayan su ga sunan a gugurfane, wato dukkan garin duk inda ka ga mutum za ka same shi ya kneel down, irin yadda malami ke sanya ɗalibi horo. Sannan sun bushe saboda wannan tsawa da aka yi musu. Wannan garin har yanzu yana nan. An shiga garin an ɗauko hotuna birjik, ga mutum za ka ga mutum sak a durƙushe, amma ya bushe ya sandare ya zama dutse. Idan ba Alƙur'ani ba, babu wanda ya ba da waɗannan labaran. Shin waɗannan ba su isa su sa duniya ta zo ta gaskata wannan fiyayyen halitta ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Idan kana neman ƙarin bayanin waɗannan mu'jizojin, suna nan mun yi aikin saka su akan intanet. Ka buga www.quransite.com, quransite.com, quransite.com, Quran site, quransite.com, quransite.com. Za ka samu duk abin da kake so na ire-iren waɗannan misalan da daɗi da ƙari ma insha Allahu ta'ala, da hotuna da bayanai da muryoyi. A nan ne za ka ga asalin tarihin da ka daɗe kana ji cewa wani ɗan sama jannatin ya taɓa zuwa sama jannatin ya jiyo kiran sallah. Da ya dawo duniyan nan yana yawon ba da labari, sai ainihin aka kai shi ƙasar Masar. A garin yawace yawace sai ya ji ana kiran sallah, sai ya ce a saurara. Ana saurara sai ya ce, kun ga irin wannan abin da ake a nan? Eh, to na ji shi a can sama. Aka kai shi ya je ya gani, sai ya ce ya ji a sama. Ƙarshe ya ce gaskiya saboda Allah ba yadda ya iya da kanshi, dole bi wannan addinin. Suka ce mishi amma a ƙa'ida ta oath, scientific oath, wato rantsuwa ta malaman kimiyya, Ita ce ko ka ga gaskiya game da wani addini a cikin bincikenka na kimiyya, ba za ka bi addinin ba. Ya ce gaskiya a yi haƙuri, shi ya ga gaskiya zai musulunta. Aka ce to shi kenan, za a sakin ɗin shi, za a kore shi. Ya ce ya yadda. Mun saka wannan kissar gaba ɗayanta, ta faru ne wajen 1947, yau kusan shekaru kusan 60 ko makamantan haka da suka gabata. A nan ne za ka ga mu'jizoji masu ɗimbin yawa, duk ba ban komi ba don ka tabbatar da cewa awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim. Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji, alqur'ani the ultimate miracle, ma'ana alqur'ani ita ce mu'jizar da Allah bai taɓa baiwa wani annabi ba daga cikin annabawa. Shi kanshi annabi ba wata mu'jiza da Allah ya taɓa bashi wadda ta kai alqur'ani balle ta fita. Haka duk wani wanda ya taso da wata hayaniya, jama'a, Qur'ani ya ishe shi. Ma damar Qur'ani bai ishe shi ba, kar kai tunanin kawo mashi wani abu kuma ba zai iya gamsar da shi ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka.